Rigima ta sake barkewa a jihar ta Kano, inda jam'iyyar NNPP ta dakatar da sakataren gwamnatin jihar Dr. Baffa Bichi da kwamishinan sufuri na jihar Kano Muhammad Diggol daga cikin jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar NNPP a Kano Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka aike wa manema labarai a cikin daren ranar Litinin. Hashimu Dungurawa ya ce dakatar da kusoshin gwamnatin jihar Kano su biyu ya biyo bayan zargin keta alfarmar jagoranci da ta jam'iyya da kuma keta alfarmar gwamnati, a don haka ne suka ɗauki matakin ba tare da yin wasa ba. Jagorancin shugabancin jam'iyyarmu na ƙananan hukumomi da mutanen biyu suka fito sun gabatar mana da ƙorafe-ƙorafe kan ƙusohin gwamnati biyu akan zarge-zargen da ake samu, ya sa muka ɗauki matakin dakatar da su har sai mun gama bincike, in ji Dungurawa. Suleiman ya ƙara da cewa dakatarwar da aka yi wa Abdullahi Baffa Bichi da Muhammad Diggol ta fara aiki ne daga ranar Litinin 14 ga watan Oktoban 2024, kamar yadda jam'iyyar ta samu ingantattun shawarwari akan zargin da ake musu.